Da waɗancan ne da waɗannan. Idan baka can kana nan, kuma idan wancan ya zo, in ka samu dama, duk abin da ka yi mar ka yi daidai, kana ma da lada a wajen Allah. Wanda misali a musulunci bai taɓa zuwa da irin wannan yanayin ba, akan cewa akwai wani wanda kawai ba abin da ya yi maka ya zamanto za ka hau waɗannan abubuwan. A littafin sunansa Lucifer Effect.
Lucifer, wannan dai Lucifer sosai.
Lucifer, Lucifer ya da abin nan, the light bearer din da wanda suna ne na Iblis.
Eh.
Ya kira shi mai littafin, ya kira shi Lucifer Effect. How good people turn evil. Manufa ya aka yi mutumin kirki kawai za ka iya canza shi.
Ya zama
Za ka iya canza shi.
asharari yayi.
To irin wannan in mutum ya karanta littafin gaskiya zai yi mamakin yanayin yadda ake juya kwakwalwar mutane. Wannan yana da alaka ne da cewa abin da muke faɗa cewa fitina ba irin ta da bace. A yanzu fitina kirkirar ta ake, sa ta ake yi, kuma a koyar da ita, kuma fitinar ta faru.
Ƙirƙirar ta ake.
Ba misali ga da za a iya cewa ba san ma me dalilin fitinar ba.
Eh.
Amma yanzu ɗaukar lokaci ake, yana nan a ciki, yana ta yi a hankali a hankali, ko yana koyarwa a makaranta ko a jami'a ko a waye, ko kuma yana aiki a gidan jarida ko a hankali. Na misali na gidan jarida za ga cewa ai idan ka duba rikicin Tutsi da Hutu, ai daga gida, misali daga shi shugaban ƙasar da ya niyyar wani abin da daga yan jarida aka fara Yawwa, sai ga kawai sai ga cewa wai Tutsi da Hutu da suka shekara 100 suna tare ko shekara 50, wannan makocinsa ne, har an samu auratayya.
Eh. Aka fara ƙirƙiro shi.
Amma yau kuma kawai an juya mar ƙwaƙwalwa, wannan makocin nasa eh, cockroach ne.
Yana ganin cewa abun nan wani ma hadda abin nan ya sunan su, hadda auratayya.
Auratayya.
Misali a ce matar mutum Tutsi ce, shi kuma Hutu ne.
Wannan Hutu ne.
Sai ya zama haɗin ya zama wani abin haka wani barkwanci.
Ya eh. To kaga wannan shi Lucifer effect din dan ya nuna maka cewa ya aka yi wannan da muke zaune lami lafiya, ba na tunanin komai, aka yi aka juya kwakwalwarsa. Mutum kirki ne amma ya juya ya zama evil. To wannan shi ma yana da muhimmanci. Sannan kuma misali a ɗaya daga cikin littafin wanda shi ma yana da muhimmanci, wanda yana magana ne akan waɗanda suke ɗaura suicide bombs da muke da yanzu ma yanzu ya shiga Najeriya, ƙunar bakin wake.
To ƙunar baƙin wake. Eh.
To ya ake yi waɗannan abubuwan su zo, kuma me yake janyowa?
Eh.
Akwai wani professor wanda kusan za ka iya cewa shi ne gaba ɗaya marja'i, wato makoma gaba ɗaya akan wannan abun.
Eh.
Zaka ya yi rubuta littafi, yana da littafi a kansa, yana da littafi akan cewa wannan bombing to win, sannan kuma dying to win. Dying to win din akan ya za ka zo ka kashe dan kawai ka ci nasara. Manufa ka kashe kanka wai ka ci nasara. Irin wannan shi ne ya yi ƙunar bakin waken.
To, eh, eh,
In dai na kashe kaina to na ci nasara akan waɗancan abokan gaba na baka nan ba.
to, eh, ta juye tabbas.
To kaga ƙwaƙwalwa ce ta juye. Yayi bayani akan wannan littafin, ina ganin shi wannan akwai shi a internet. Shi ma kansa Lucifer Effect mutum ya duba shi zai tar da shi, ina jin soft copy din a cikin internet da abin nan.
Eh, eh,
To misali irin waɗannan abubuwan da fitintunan suka zo, mu a matsayin mu na musulmi in za mu yi a gurguje, ya ya kamata ya zamanto mu yi wato maganin waɗannan abubuwan wanda bai kamata a ce misali a wannan abubuwan ana kirkirar sa a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gaya mana ba.
eh, a yi maganin wannan abubuwan da yawa.
Tabbas ya gaya mana, sai dai kawai mu ne ba mu karanta ba. Wannan kuma akwai hadisai da yawa wanda ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kansa.
Eh, ya riga ya gama bayanin su ba, tabbas haka ne.
Eh.
To ina ganin waɗannan bayanan kamar yadda tunda magana ce ake yi dama akan fitina. To lallai ba yadda za a ce mutum ya koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce kuma babu wannan bayanin, musamman kuma waɗannan fitintunin suna faruwa ne a ƙarshen lokaci, ƙarshen zamani.
Sallam. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yake cewa inna baina yadayi sa'a fitanan ka qita'il laylil muzlim, wato dab da tashin alkiyama akwai wasu fitintunu da za su riƙa wato ɓararrakowa suna faruwa ka qita'il laylil muzlim, kamar yankin dare mai duhu, wato koyaushe duhun karuwa yake, koyaushe duhun karuwa yake.
Na'am. Na'am. Kaga magariba ba kai isha ba, isha ba kai tsakiyar dare ba, haka dai duhu karuwa yake.
Yawwa, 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 eh, duhun zai ta karuwa. Shine ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, wato mutum zai wayi gari yana gashi nan mumuni musulmi, amma kuma ya yammaita, wato yamma ta zo masa ya kafirta, ya bar addinin musulunci. Sannan ya ce wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, sannan zai iya kasancewa ya da yamma mumini ne shi, amma kuma kafin wayar gari Ya zama kafiri.
Da yamma.
Yake cewa alqa'idu fiha khairu min alqa'im. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafitar duk wanda irin wannan fitinar ta same shi, to wanda zai zauna, ma'ana ya zamo bai motsa ba, ya fi wanda ake misali yana zaune kawai, ya fito wanda yake a tsaye. A cikin fitina ɗin kenan.
In kayan mutum ma yana tsaye, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in fitina ta zo kenan mutum ya zauna.
Mutum ya ma zauna, eh.
Ya fi alheri akan ya miƙe tsaye ya ce bari mu kalli me yake faruwa.
Yawwa, eh. Wal qa'imu fiha khairu min al-mashi. Shi kuma wanda yake tsaye, wato yake lalle kata, ya fi wanda yake misali ya taka ya Inda take.
je inda take.
Yake cewa wal mashi fiha khairu min as-sa'i. Wanda kuma yake tafiya din ya fi alheri, ya fi wanda yake shi kuma yawwa yana sauri, yana hanzari ya je waje.
Ya je shi gani.
Yawwa, a cikin ruwayar ma da Ibn Majah ya abin nan ya kawo, yake cewa fakassiru qisiyakum, wato ku karya abin nan ɗinku baka, abin nan ɗin abin da ake sa kwari da baka kenan ake harbi. Yake cewa qati wa autarakum, sannan irin tsirki yadda ake sawa a cikin abin nan ɗin a yi harbi da ita, ita ma a yayyanke ta. Yake cewa wadribu bi suyufikum alhijara, su kuma abin nan takubba ma ku kwankwatsa su, Yawa, ku caɓa su akan duwatsu dan kan ma ku samu wani abu da za ku iya amfani da shi na ku ƙara zuzuta wannan wutar fitina din.
ku caɓa su kenan.
Fa inda hala ala ahadikum falyakun ka khaira ibni ka khairi ibni adam. Yake cewa idan ya zama fitinar ta zo ta riski ɗaya daga cikin ku, to mutum ya zamo ɗaya daga kamar misalin ɗaya daga cikin 'yan abin da 'ya'yan annabi Adam wanda suka fi alheri.
Kawai shine wanda Allah ya bamu, wanda ya bamu yace la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin.
Yawwa. Yawwa.
Kada ɗayan ya zo kashe shi, sai ya ce zan kashe ka. Sai ya ce in ka miko hannunka dan ka kashe ni ko ba zan yi ba. Ni ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. To shi ko wancan din yayi kisan, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana ya kai gara mutum ya bari a kashe shi da shi ya je ya shiga kisan. To misali idan mutum ya duba da a ce tun farko misali wani abu da ya faru a Syria, da an bi wannan misali koyarwar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Syria tana nan.
da ba Ba daga karama.
Shi yasa a cikin shi Schumann ɗin da yake bayanin Arts of Subversion ɗin, yace subversion ɗin, yace traffic biyu ne. Yace matuƙar kai baka motsa ba, in shi wanda ya kawo abin, yace in kai baka biye masa ba, yace ba zai yi ba. Yace ba zai yi. Yace shi yasa da a Japan, yace lokacin da suka ƙi yadda a yi musu ɗin nan, in ka zo ka sauka, tun da teku ne, ka zo ka sauka ka ce gashi nan mun zo mun zo, sai su ce mun gode, amma kai tafiyar ka ban mu. In ka ƙi tafiya su harbe mutum, saboda kar ka zo ma ka kawo musu wani abu daban a cikin wannan abu. Shi yasa wato ita fitinar idan mutum yana son ya samu lafiya, kar ma ya yadda ya buɗa mata ƙofa. In an zo yi, kar ya yadda yi, kar ya hau mimbari misali, in a ce malami ne shi, kar da lecturer ne misali ya shiga aji ya je faɗa, kar ko taro ne kama na kalta misali. Waɗansu suna yin misali suna ganin kamar abin wasa ne a social media, wato kafofin siyasa, wani zai sa a cikin Facebook, wani zai sa a Twitter, wani zai sa, wato abin sai mutum yana ganin kamar wai wata sabona hayyinan, abu ne mai sauƙi, na ɗauko hoto na sa. A'a, wannan shi ma ya zamanto musharaka, saboda zai tunzura wani, zai tada hankalin wani, zai sa wannan shine zai wannan abin zai faru. Saboda haka ita fitina ko yaushe ƙoƙarin da ake yi abu wannan tsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban sani ko za mu iya ba wa masu sauraron mu dan lokaci, inda wancan shirin ma ba mu ansa tambaya ba. Ina ganin mu abin nan ko ɗan kaɗan, saboda wannan gabar mun gama kenan a alkan aljaza min jinsil amal.
Yawwa.
Gobe in Allah ya raya mu da rai da lafiya da waɗannan kwanakin da su zo, za mu yi ne akan almahabba. Za mu yi ne akan almahabba.
Mahabba ba insha Allah. To da fatan abin nan kadare abin nan jama'a ya zamo abin nan sun sha'afa suna sauraron wannan shiri na Hancin Gauta, wanda yake zuwa daga gidan rediyon Rahama farin cikin al'umma, da yake watsa shirye-shiryensa a mita 97.3. Sannan kuma muna ƙara abin nan tunasar da su masu sauraro kafin wannan shirin da zai zo na almahabba din, cewa wannan littafin da ake ta Alkawari a kansa, to alhamdulillah wannan shekarar an samu an cika wannan alkawari din da ake ta abin nan ake taiwa jama'a, wato littafin Yaren Soyayya ya fito, kuma ana samun sa ne ina jin a nan gidan rediyon Rahama din aiko gidan rediyon Rahama, duk wanda yake buƙata zai zo ya same su abin nan Za su abin nan zai samu kwafi nasa insha Allah, sai ka hanzarta.
Muka yi alkawari kenan.
Ina jin kwafin ba su da yawa. Yanzu zan faɗi lambobin da za a same mu a kansu, shine abin nan a 08174857777, wato 081 08174857777. Wannan ita ce lambar da za a kira. Sannan kuma waɗanda suke turo abin nan saƙon katta kwana za su yi amfani da wannan 08120200336. Zan maimaita: 08120200336. Turo sako kawai.
Wannan sako kawai, eh.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, sunana Muhammad Abdul da ina kira.
Na'am. Wa alaikum salam.
Sunana Muhammad Awal, ina kira daga nan unguwar Barno.
To, Malam Muhammad Awal, ina ji sunan su.
Da Allah ce ta sai a je akan furku. Aka ba da nan.
Ka sani ba da rediyo kusa da kai ne, Malam Muhammad, ko wani abu?
Hello?
Wato wani ƙara muke ji ne, ban sani daga ina jin daga wajen ka ne, kamar wani ƙara haka ko rediyo ko wani abun haka. Na'am.